أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke Alhamis, 7 ga watan Almuharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1438 da 39. Kamar yadda kuka sani, muna karatu a cikin littafin Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na babban malami Abdulsalam bin Abdullahi As-Sulaiman. Muna karatun wannan littafin ne a matsayin goron sallah na babba da muka je muka yi ko? Fatanmu a har kullum Allah maɗaukin sarki ya amsa mana, Allah ya sa muna yi a sa'a. Idan ba ku manta ba, muna gaban da malam yake zayyano mana hanyoyin da zai sa matuƙan mutum ya bi waɗannan hanyoyin zai samu ɗa, ɗa na ƙwarai, ɗa mai tarbiyya, son kowa ƙin wanda ya rasa. Malam ya ambata mana waɗansu matakalai, yau za mu tashi gaba na shida daga cikin hanyoyi da idan ka bi lokacin da Allah maɗaukin sarki ya baka ɗa, matuƙan ka kiyaye waɗannan hanyoyin, to ɗanka zai kasance ɗa ne mai tarbiyya, mai cikakken tarbiyya jama'a. Gaba na shida a shafi na 18, malam ya ce al'adhan fi udhuni al-maulud. Daga cikin abin da ake son ka da shi a matsayinka na uba akwai al'adhan. Kar ka ce al'azanu, in ka ce al'azanu kunnuwa kenan. Al'adhan, kiran sallah, fi udhunil maulud, a kunnen yaron da aka haifa. Ana son kai a matsayinka na uba ko kuma wakilinka ko ita uwan wanda ta haihu ɗin, dai yaron da aka haifa ana so dai a yi mishi kiran sallah a kunnen shi na dama. Jama'a, mun fahimci wannan? Game da kiran sallah jama'a, bayan an haifi yaro a kunnensa na dama, ko a kira sallah a tada iƙama a kunnensa na hagu, akwai hadisai waɗanda suka zo akan kiran sallah, akwai hadisai waɗanda suka zo akan tada iƙama a kunnen yaro na hagu ko? Amma ku sani, duk hadisan da suka zo akan maganan tada iƙama a kunnen yaro na hagu, hadisi ne mai rauni, hadisi ne wanda bai inganta ba. Daga cikin abu, ko in ce daga cikin hadisan da ake ruwaitowa, akwai hadisin da suke cewa man wulida lahu mauludun, duk wanda aka haifa mishi abin haihuwa, yaro kenan ko yarinya, fa'adhana fi udhunihi al-yumna, sai ya kira sallah a kunnen wannan yaron na dama, wa aqama fi udhunihi al-yusra, ya kuma ta da iqama a kunnen yaron da aka haifa na hagu, rufi'at anhu ummu subyan, za a ɗauke ma wannan yaron tsunguli ko kuma wani muntsili da Ummu Subyan take wa yara. Wace ce Ummu Subyan? Wata aljana ce da zarar an haifi yaro to za ta zo ta muntsili yaro, yaro tsandare da ya fashe da ihu, yana ihu ya zo duniya kenan. Ita ke fara zaluntan yaro, Ummu Subyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi ya ce yara ƙananu guda biyu ne wacce Ummu Subyan bata muntsila ba. Wa'yansu yara ne wannan? Annabin Allah Annabi Isa da mahaifiyarsa wa Maryam, su ne kawai. Amma har kai ta muntsila kuma ka yi ihu. To ni zan kare, zan ce banda ni? Ba zan ce banda ni ba. To kaga wannan hadisin mai Ahkamul Maulud bi Ahkamul Maulud, babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo shi, amma hadisi ne mai rauni, hadisi ne maudu'i, kage, hadisin ƙarya ne, shashi faɗi ne, shafa labari ne. Jama'a, mun fahimci wannan? Akwai magabata waɗanda idan an haifa musu yaro ko an haifa musu jariri, sukan kira sallah a kunnen shi na dama kuma su tada iƙama a kunnensa na hagu. Abdullahi, ko in ce Umar bin Abdulaziz, haka yake ma yaransa idan an haife su. Ku duba Al-Mawsu'atul Islamiyya fi Tarbiyatul Aulad na Hamid Ahmad At-Tahir, ya ambaci wannan. Allah kai mana gudunmuwa. Jama'a, ko akwai wata littafi da za mu dogara da ita wanda take bayani akan cewa ta da iƙama a kunnin yaro na hagu ba daidai ba ne? Domin ya kamata a ce mun samu wani daga cikin magabata wanda ya yi rubutu akan wannan matsala ɗin. Ba mu ne za mu fara cewa ba daidai ba ne, domin mun taso haka iyayenmu suke yi, ba haka ba ne? Malam Sa'ad Yusuf Mahmud Abu Aziz ya faɗa a cikin littafinsa Alfiqhul Muyassar wa Adillati min Alkitabi was Sunna, ya ce wa lam yasih fi iqamati salati fi udhun al-yusra hadithun. Babu wani hadisi da ya inganta kwata-kwata da aka samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana ta da iqama a kunnen hagu. To tunda kaga ba a ta da iqama a kunnen hagu, ba sai a bari ba kawai, tunda hadisi bai tabbata ba. Allah kai mana gudunmuwa. Tsayawa akan sunna shine abin da ya fi, jama'a. Za a kira sallah a kunnen yaro, kunnen shi na dama, kunnen shi na dama, ka kira sallah, ka kai bakinka kusa da kunnen, Allahu akbar, Allahu akbar, kiran sallah sosai ne. To babu laifi bayan ka gama kiran sallah ka sanya ma yaro suna. Babu laifi don ka sanya ma yaro suna a ranar da aka haife shi. Ba wani abu ne sabo ba. Ina fatan kun gane, ba wani abu ba ne sabo. An haifan maka yaro a yau, ka sanya mishi suna yau, babu laifi. To amma wane ne za a faɗa ma? Yaron ne za a faɗa mishi a kunni, to sunanka Muhammad, kaji? To shi ina ya ji ko? Allah ka shiryatar da mu. Malam ya ce wa minas sunan allati yanbaghi lil muslim an ya'mala biha, yana daga cikin sunnonin da ya wajaba ga shi musulmi ya aiki da ita, ita wannan sunna din, al'adhan fi udhunil maulud, kiran sallah a kunnen yaron da aka haifa. Yaron da aka haifa, to ka kira sallah a kunnensa, yana daga cikin abin da ake so ga shi wanda aka haifa mishi yaro, ko aka haifa mishi ɗiya, ko aka haifa mishi abin haihuwa, to ya kira sallah a kunnun me? A kunnun wannan abin haihuwan nashi. Jama'a, mun fahimci wannan? Yana daga cikin haƙƙin ɗa akan iyayensa. Dalili akan wannan, an Abi Rafi, an karɓo hadisi daga Abu Rafi, an abihi, ya ji daga baban shi, radiyallahu anhuma, Allah shi yadda da su. Qala, ya ce, ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam adhana fi udhun al-Hasan bin Ali hina waladat Fatima bis salah. Shi baban Rafi yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam adhana fi udhun al-Hasan bin Ali, ya kwala kiran sallah a kunnun Hassan ɗan Aliyu. Kaga jika yake gawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hina waladat Fatima bis sala, yayin da Fatima ta haife shi, naga annabi ya kira sallah a kunnin yaron. Jama'a, mun gani? Abu Dawud ya fidda wannan hadisin.
Qala Nawawi, babban malami Imamun Nawawi, wanda yawa Muslim aiki, ya mata sharhi, wanda ya Riyadus Salihin, wanda ya Azkarun Nawawi, wanda ya Arba'unan Nawawi, yar gida ko, rahimahullahu, Allah ya mishi rahama. Ga ka'idan Ahlus Sunna kenan. Idan sahabi ne ka ce radiyallahu anhu, idan malami ne daga cikin malaman sunna ko na asarinka ne sai ka ce rahimahullahu. Malam Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu, Malam Ashek Lawal Abubakar rahimahullahu. Kun gane ko? To wannan shine. Qala jama'atun min ashabina, ya ce waɗansu malamai daga cikin mazhaban mu suka ce, min ashabina, masu bin mazhaban Ahmad bin Hanbal, ya ce yustahabbu, suka ce yustahabbu ay yu'adhdhina fi udhunihi al-yumna, an so wanda aka haifa mishi yaro ko aka haifa mishi abin haihuwa, to ya kira sallah a kunnin wannan abin haihuwan da aka haifa mishi a kunnin dama. Ka kama kunnin dama ka kira mishi sallah. Wa yuqimu fi udhnihi al-yusra, kuma ya tada iqama a kunnin shi na hagu. Kaga malamai ne suke gani. To amma me zai sa ba za a tsaya akan sunna ba? Tunda bai zo ba, ka tsaya kawai a kira sallan, ta da iqama a basar kawai. Ko ba gaskiya ba? Tunda bai inganta ba. Da ya inganta sai a aiki da shi. Ina fatan kuna ganewa. In kai an kira maka sallah a kunninka na dama, an ta da iqama kunninka na hagu, shine dalilin da zai sa ka ce kai ma in an haifa maka za ka yi haka? Shine dalili? Kai yanzu misali, duk da baka da mata, wani ma ko budurwan bai da ita, to muƙaddara yau an haifa maka ɗa, za ka kira sallah a kunnen shi na dama ko ba ka kira ba? Me dalili? Eh? Akwai hadisi mai inganci akan haka, amma za ka tada iqama kunnen shi na hagu? Mai yasa? Babu nasi kawai, babu dalili. Don Allah kuna fahimta? Na sassako ila wanka iyalin shi ta sauka, to aka ce baban zaure ya zo ya kira sallah, babu komai sai ka je ka kira, aka wakili ne. Allah kai mana gudunmuwa. Wannan kiran sallan akwai wani sirri a cikinsa jama'a. Malam ya ce, ƙala Ibn al-Qayyim rahimahullahu, babban malami Ibn al-Qayyim, ɗalibin Ibn Taymiyya, Allah ya mishi rahama, ya faɗa a cikin wancan littafin da na faɗa, Tuhfatul Maulud, ya ce wa sirru ta'zin wallahu a'lam. Kaga sirrin da ke cikin kiran sallah da za a yi wa yaro daga faɗowar shi duniya, bayan an wanke shi a kwala kiran sallah a kunninsa, sirrin da ke cikin kiran sallan Allah shine mafi sani. Kaga yanzu ijtihadi zai yi, fiqhu ne zai fitar, shi yasa ya ce wallahu a'lam. Ay yakuna awwalu ma yuqri'u sam'al insan kalimatu, ya kasance farkon abin da zai kutsa, zai kwankwasa kunnuwan wannan yaron ya kasance kalmomin Allah ne, ya kasance kiran sallah. A maguzawan Hausawa da idan an haifi yaro, farkon abin da zai fara ji shine sai a riƙe hanci, zabiya za ta yi guda, abin da zai fara shiga kunnensa kenan. Yasa sai ka ga yaro ya taso hatsabibi, duk iskancin duniya shine kan gaba. Almutadammina likibriya'ir Rabb, wanda ta kalmomin Ubangiji waɗanda suka ƙunshi kalmomi na girma, wa azamatihi, da girma, ɗaukaka, wa shahada, sannan da faɗin ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadun rasulullah, allati awwalu ma yadkhulu biha fil Islami, wanda ita ce farkon abin da mutum zai faɗa yayin shigan shi musulunci.
Idan mutum zai shiga musulunci, ai wannan kalmar zai faɗi. To haka shi ma yaron ana so ya ji kalmomin Allah. Kun ji? Fakana zalika kattalqinu lahu shi'ar al-islami. Kenan sai ya zamo kaman ana laƙana mishi wani alama ne na musulunci inda duhulihi ila duniya, yayin da ya shigo, inda duhulihi ila duniya, haka ne ko? Yayin da ya shigo duniya, to sai a laƙana mishi abin da zai fara ji a cikin duniya, kalmatu shahada. Kuna fahimta ko? Kama yulaqqin kalimatat tauhid, kamar yadda ake laƙana wa shi dai wannan da aka haifa kalmar tauhidi, ita wacce kalmar ashhadu an la ilaha illa ita din, inda khurujihi minha, yayin fitan shi a duniya. Ita kalman ake so yayin da ka zo duniya ka fara jinta, ka fara sauraranta. Haka yayin da za ka yi bankwana da duniya, kalman da ake so ta fito a bakinka ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah. Manzo Allah ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda kalman shi ta kasance la ilaha illallah a rayuwar shi ta duniya, wannan dan aljanna ne. Manzo Allah ya faɗi wannan. Kun fahimci abin da malai yake so ya nuna mana anan? Yayin da yaro ya kasance ya zo duniya, wata kalma ake so ya fara saurara? Ai abin da ke cikin kiran sallah kenan, akwai shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Haka kuma yayin da zai bar duniya, kalmar da ake so ya fara ya ban kwana da ita kenan, ita ce farko da ya fara ji, kuma ita ce farkon abin da ya faɗa. Shi yasa kai a matsayinka na mai jinya, lokacin da aka ce kana jinyan wani, ka yi ƙoƙari ka san ladubban jinya ɗin. Mun yi ladubban jinya a musulunci ko? Mun yi. Ka san yadda za ka dinga laƙana mishi kalmatu tauhid domin ya cika da wannan kalma mai kyau. Malam ya ce wa gairu mustankiri wusuli athari ta'zin ila qalbihi, babu wanda zai yi inkarin samun wata alama, yayi inkarin wata alama na kiran sallah a cikin zuciyan wannan yaron da aka haifa, wata asurihi bihi, kuma da tasirin kiran sallah da shi, babu wanda zai inkari akwai wani shi'air, akwai wani alama da za a gani na kiran sallah nan da aka yi mishi. Lam yash'ur ma'a ma fi zalika min fa'idatin ukhra, kai da ma a ce ma mutum ba ma zai iya ambatan wata fa'ida ta daban ba bayan kiran sallan nan, to ai musulunci da ya ce a kira. Wa hiya hurubi shaytani min kalimatil adhan. Kuma ai yayin da aka kira sallah a kunnin yaro, to ai an kora mishi ma shaidan ne kawai. In ma an tsaya akan wannan fa'idan kawai shikenan. Kun fahimci wannan da kyau? Sirrin kiran sallah a kunnin dama, sirrin kiran sallah a kunnin dama, idan aka kira sallah to shedan zai gudu ya bar yaron nan. Domin ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yayin da ladan ya kwala kiran sallah, ku ji, daina kallon wani waje, ku ji ni na Allah. A'a, yayin da ladan ya kira sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan zai yi yamma, walahu duratun, haka annabi ya ce, yana bur bur, yana sakin tusa. Ka san muna ƙanana ana cewa but nawa, to irin wannan tusan haka manzo Allah ya ce walahu duratun. Ka ji durat, kai daga jin wannan durat kai ka sa akwai magana. Tusa ne wanda ba ƙananu ya suke ba. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Allah kai mana gudunmuwa. Ku daina kallon can, ku kallo nan da ba. Wa min sunani allati yanbaghi lil muslim al'amalu biha, yana daga cikin sunnonin da yake wajaba ga shi musulmi yayi aiki da wannan sunnonin, sunnatu tahnik, sunnat tahnik. Akwai wata sunna tahnik.
At-tahnik ita sunanta kenan, sunnat tahnik. Bayan an kira sallah jama'a, matukan kana son yaronka ya taso akan turba na ƙwarai, ka ji ka kira mishi sallah. Yayin da ka kira sallah shikenan ka kori shaiɗan daga barin yaron nan. In ma shaiɗan zai zo inda yake, to lokacin da ya ji kiran sallah zai gudu. Wannan akwai hadisi akai. Sai na biyu, sunnan tahnik. Idan aka ce tahnik, za mu ji me ake nufi. Malam ya ce wa tahniku, abin da ake ce ma tahnik, abin da ake ce ma tahnik, huwa an tumdaga tamr, shine kai a matsayinka na uba wanda ka samu ƙaruwa ko kuma wakilin uba, za ka ɗauki dabino sai ka sa a bakinka, sai ka tattauna wannan dabinon. Ka samu dabino sai ka sa a baki sai ka tattauna. Thumma tudlikuhu bi hanki sabi, sannan sai ka ciro wannan dabinon bayan ka tattauna a bakinka, ka sa ka tattauna dabinon ta yi taushi ko ya yi taushi, sannan sai ka sanya wannan sababa sai ka ciro dabinon nan wanda ka tauna ya yi taushi daga bakinka, sai ka fito da shi, kaga zai yana kan yatsanka. Bayan ka ciro shi, thumma tudlikahu ko bi hanki sabi, sannan sai ka shigar da yatsan nan naka wanda ka ciro dabinon daga bakinka, sai ka buɗe bakin yaron, sai ka sanya a bakin yaron. Ina za ka sanya? Sai ka sanya can saman hanak. Idan ka ce hanak, murfin sama, handa ko me? To, kar ku ɓata mun wannan kalma. Idan ka ce hanka, kana da dalilin hanka? Handa kuke cewa ko me? To shi da wannan murfin sama sai ka sanya. Ya za ka sanya? Fi dakhili famihi, sai ka sanya wannan yatsan a cikin bakin yaron. Kun fahimci Hausan da kyau? Haka ake so ka yi. Amma mai Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna, Ahmad Mustafa Faisal, ya ce wa zalika bi wad'i juz'in min at-tamri al-layyin ala usbi'i, ala al-usbu. Shine sai ka bayan ka tattauna dabinon daga bakinka, sai ka ciro wani ɓangare na dabinon wanda ka tattauna, ka sanya akan yatsanka. Wa idkhalul usba fi famil maulud, sai ka ɗauki ɗan yatsanka sai ka shigar da shi a bakin shi wannan yaron. Thumma tuharrikahu yaminan wa shimalan. Sannan kai a matsayinka na uba, bayan ka sanya yatsan ka a bakin yaron, sai kai sanya wannan dabinon da ke yatsan naka a saman hanɗaɗin. Kun ji? Sai kai dama da shi, sannan kai hagu, ka shafa a dama, ka shafa a hagu, ko ta ko ina na hanka, ɓangaren dama da ɓangaren hagu. Kun ji? Harakatan latifa. To kaji, kar ka yi hauka hauka. A'a, a hankali, a hankali, hatta ya bulugal fam kulli, har sai wannan zaƙin da ke hannunka na wannan dabinon ya gama bakin gabaki ɗaya. Kun fahimci Hausa? To kana shafawa, kana shafawa a can sama, sai ka ciro yatsanka. Ba za ka ringa yin irin na yanda waɗansu ke yi da ba, sai ya bashi a hannun shi. Da yara haka yake, to ba haka ba ne. Ka sani musulunci komai sai da ya karantar da kai yanda ake so. Addinin musulunci ke. Ashe za ka nana yatsan naka ne da hankan sama. Kuna fahimta? Sai ka shafa shi ɓangaren dama to ɓangaren hagu. Kun ji? Daga ɓangaren dama za ka fara, sai ya tafi ɓangaren hagu. To sai ka ciro yatsanka. Kana cirowa kenan hankan shi na sama zai dinga amfani da harshen shi wajen tanɗa baki. Ka ji yaro nan yana tanɗa baki. To akwai sirri. A wanda duk ba a yi mishi wannan ba, za ga yana ganewa garara garara. Yau wannan karatun gaskiya sai kun biya. Kuna samun karatu arha haka? Jama'a mun gane wannan? Malam ya ce yarwi Abu Musa al-Ash'ari.
Babban sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Musa al-Ash'ari ya yi ruwaya radiyallahu anhu, Allah shi yadda da shi. Fa yaqulu, ga abin da yake faɗa a cikin ruwayar tasa, ya ce wulida li gulamun. Kun san Abu Musa Abdullahi bin Qaisin, ya ce an haifa min yaro. Ba ka san sunan yaron ba. An haifa min yaro, sai ya ɓoye sunan yaron. Ya halatta ka sanya sunan yaro a ran da aka haifa maka yaro, ka ce sunan shi kaza, ka faɗa wa al'umma, ba yaron za ka faɗa ma ba. Kuma ya halatta ka ɓoye, ya halatta ka ɓoye sunan yaron. Yake jira ne, je ka ji ko menene a baya. Ya halatta ka ɓoye sunan yaron har sai ranar 7, ranar suna, sai ka ambaci sunan yaron. Duk wanda ka yayi daidai. Jama'a mun gane? To yake cewa wulida li gulamun, an haifa min yaro, in ji wane? Abu Musa al-Ash'ari. Fa ataitu bihi nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na zo da yaron wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in nuna mishi gashi an haifan min yaro. Fa sammahu Ibrahim, manzan Allah ya kirayi yaron, annabi ya sa mishi suna, ya sa mishi Ibrahim. Kun ga a ranar da aka haifi yaron annabi ya sa mishi suna. Kun ji? Fa hannakahu bi tamratin, annabi ya mishi tahaniki da dabino. Kun ji? Ya mishi me? Ashe akwai halaccin malamin unguwanku ko malamin da kafi amintuwa da shi, kai in an haifa maka yaro ka ce to barin kai mu malam ya kira mishi sallah, sannan ya mishi tahanik. Idan an faɗi tahanik yanzu ai kun gane abin da ake ce mishi tahanik, ba wani abu ne baƙo ba. Duk kun gane tahanik? Menene tahanik? Kai faɗa, ya yi bayani tahanik.
Tahanik shine mutum ya tauna dabino ya mamula wa yaro a nan sama.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ya kira mai sallah a kunnen dama.
Ƙwarai da gaske, amma ba shine tahanik ba kiran sallah. Amma kai bayanin tahanik, ya ce tahaniki shine mutum ya tauna dabino sai ya mamula. To kai ga wannan kalmar mamula din ne ban gane ba. Mamula aka ce yi? Eh? Me aka ce yi? Ya sa ma yaron, ya shafa ma yaron, kuma a hankali za ka yi. Kar a matsayinka na soja ka ce za ka yi mishi da ƙarfi. Bi shi a hankali. Shine fa hannakahu bi tamratin. To kaga kai yayin da zaka kai yaronka zuwa ga wani malami ko limamin unguwanku wanda ka amintu da shi ko wani mutumin kirki, yayin da za a kai yaron to a kai shi tare da me? Dabino. Kar ka ƙyale malam da aiki. Wada alahu bil baraka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a da albarka, ya mishi addu'a, Allah ya mishi albarka, Allah shi raya, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Ku gane karatu, ku duba karatu. Jama'a mun gane wannan? Wa tarwi Asma binti Abi Bakr radiyallahu anha, Asma'u diyar Abubakar, Allah shi yadda da ita, ta yi ruwaya indama waladat Abdullahi bin Zubair, tana ba da labari yayin da ta haifi ɗanta Abdullahi ɗan Zubair. Ma sha'anukuma jama'a? Ku riƙe wannan. Asma'u diyar Abubakar ne Siddiq, ‘yar uwa ga Aisha ko matan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ita ce fa tana daga cikin matan da suka kai Aisha ɗakin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ita ke mana ruwaya. Indama waladat Abdullahi bin Zubair, yayin da ta haifi Abdullahi dan Zubair, ita wannan na Asma'u ɗin ita ce ta haifi Abdullahi dan Zubair. Abdullahi dan Zubair, Zubairu wani Zubairu? Zubairu bin al-Awwam. Kaga ashe siriki ne yake gawa Abubakar Siddiq. Ina fatan kun gane. Kaga Aisha ba taɓa haihuwa ba, amma ana mata alkunya da Ummu Abdullah. To wannan Abdullah ake nufi. Ina fatan kuna fahimta. Kuma wannan Abdullahi Shine yaron farko da aka fara haifa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Shine yaron farko da aka fara haifa a garin Madina. Kuna fahimtar wannan? Yana da falala, yana da daraja, yana da girma, wanda musulunci ba zai manta da irin gudunmuwan da ya baiwa musulunci ba, duk da darajarsa. Kaga yana da dangantaka da gidan manya, Abubakar na Siddiq, amma Hajjaju bin Yusuf Thaqafi shine ya kashe shi ta hanyar yanke mishi kai. Kuna fahimtar wannan da kyau? Allah kai mana gudunmuwa. To mu je. Taqulu, ga abin da take cewa: ataitu bihi Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na ɗauko ɗan nan nawa Abdullahi ɗan Zubair lokacin da ta haife shi, ta ce na zo da shi wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tana neman albarka, tana neman tabarruki. Babu laifi ka nemi tabarruki ga wajen manzo, an gane? Yawa, babu laifi, abu ne musulunci ya umarni, ya abin nan, ya yadda da shi. Fawada'tuhu fi hijrihi, sai na ɗaura shi Abdullahi ɗin akan cinyan Annabi. Hijir, cinya. Da ta zo da shi, manzo Allah da ya ɗauke shi sai ɗaura shi akan cinyansa. Thumma da abi tamra, sai Annabi ya ce to ku zo min da dabino. Fama dagaha, bayan da aka zo wa manzo Allah da dabino, sai manzo Allah ya tattauna wannan dabinon. Thumma tafala fi fihi, bayan ya tattauna dabinon sannan sai ya tofi a bakin wannan Abdullahi ɗin. Waye wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakana awwalu shay'in dakhala jawfahu, farkon abin da ya fara shiga cikin shi wannan yaron Abdullahi, riƙu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yawun manzan Allah shine ya fara shiga mai bakin cikin wannan yaron. Thumma hannakahu bitamr, sannan sai manzan Allah ya mishi tahniki bitamr, da dabino. Thumma da alahu, sannan Annabi ya mishi addu'a, wa barraka alaihi, ya sanya mishi albarka, ce Allah ya zuba mishi albarka. Yanzu wannan yaron zai albarka ko ba zai albarka? Addu'an manya, yawun manzan Allah ya shiga bakin saya, kaga ya gama samun tabarruki, ya gama samun duk wani albarka da ake. Kaga duk wannan hadisai ne wanda suke nuna mana ya halatta dai ai tahnik. To amma tsakaninka da Allah kana yi? A gidanku an haihuwan ana yi ko ba a yi? Kiran sallan ma da ƙyar da ƙyar. Malam ya ce wata haniku, kaga shi tahanik ya kunu aqibal wilada, ana yin shi ne bayan fa an sauka, bayan an sauka, bayan an haife yaro. Wa yuradu bihi, abin da ake nufi da shi, shi tahnik, ay yutamarrana al-maulud alal akl, shine a koya wa yaro ci, a koya mishi cin abinci daga zuwan shi duniya. To duniya menene a cikinta banda ci? Kai ba daɗin ciki ba, da yanzu kana da mota don ƙareriya. Ciki, aikin ciki a rana, zama kawai ka ci abinci, ka kalli lokacin da kake bata wajen cin abinci, kalli lokacin da kake batawa. Na rantse maka da Allah, wani in zai ci abinci sai ya bata minti 30, wani 15, shi kuwa wani a yi a wuce ne, minti 7 da kwata da rabi, minti 7 da rabi. Ya yi ƙwarai kuwa, shaf. Allah ka shiryatar da mu. Wa ya ƙuyi alaihi, kuma ya ƙware wajen iya cin abinci. Za mu ji a gaba hatta yadda ake tauna, za ga yadda ake tauna, ma ba ta malam, da ake cin abinci. Musulunci bai bar maka komi kara zube ba, sai da ya karantar da kai. Kuma in ka bi tsarin musulunci kana da lada. Yanda ake cin abinci sai da musulunci ya karantar da mu, kuma za ka gani. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya Bulugul Maram, wanda ya Fathul Bari, yace Wa aulahu at-tamr, abin da aka fi so a sanya ma yaro a baki shine dabino. Fa in lam menene? Fa in lam yatayassar, ko idan ba a samu dabino ba, dan yake busasshe ba kenan, farutabin, sai a samu kayayyakin zaki. In ba a samu dabino ba, sai a samu kayayyakin zaki, ko kamar dabino. In ba a samu dabino ba, sai a samu ɗanyensa. Busasshen shi ake ce mishi tamr, ɗanyen shi ake ce mishi me? Rutab. Ana ce mishi rutab, ko kayan marmari duk ana ce musu. Wa illa, in ba a samu dabinan ba, sannan ba a samu kayayyakin marmari wanda za a iya mai ɗan zaƙi haka ba, to fa shay'un hulun, duk wani abin da yake dai da zaƙi kawai, duk wani abin da yake da zaƙi a sa mishi. Ashe ba lalai ne sai dabinon ba. Wa asalun nahlil aula min gairihi, amma a ce dai an samu zuma, to shi yafi dacewa a cikin abubuwan da suke da zaƙi. Kafin ka je wani zuma, to zuma shine abu na farko. In ba dabino, to sai zuma, domin Annabi ya yi da dabino ne. To in ba dabino, sai a je me? Zuma. Don Allah kuna fahimtar wannan? Malam ya ce wa min adillati mashru'iyyati tahnik inda wilada, yana daga cikin hujjojin shar'anta tahnik yayin da aka haifi yaro, wastihbabi fi'ilihi lil maulud, sannan kuma da halaccin yin ma yaro tahnik. Wannan hadisin da za mu karanta, anna Anas bin Malik, lalle Anas dan Maliku, Anas dan Malik ɗaya ne cikin sahabbai, ya zauna gidan manzo Allah shekara 9, wani ruwaya shekara 10. Ya ce ban taɓa ganin ɓacin ran Annabi ba, ban taɓa ganin fushin Annabi ba. Mahaifiyar shi ta ɗauko shi ta ce, ya Rasulallah, ga ɗana nan Anas ya dinga maka hidima. Ya zauna gidan Annabi sai hidima ke wa Annabi, hidima ba irinmu ba. Yau kana tare da wani malami, sai ɗan dinga sa ka aiki, sai wani ya ce maka sannu jaki, kaji jaki, ai ta gulma. Wata rana ta ce, ya ma'aikin Allah, ga Anas nan, kai mishi addu'a. Annabi ya mishi addu'o'i guda uku. Ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka ba Anas dukiya, sannan ka ba shi yawan ‘ya'ya. Na manta na uku. Allah maɗaukin sarki sai da ya ba Anas ɗin nan dukiya da tsawon rai, shi ne na uku, sannan da yawan ‘ya'ya, ‘ya'yayen shi 100 da wani abu. Kai da ka haifi guda guda bakwai kana ganin sun isa. Ina ya aka yi da maza? Me aka yi da maza? Wallahi akwai. Wani ke cewa ka gani nan, ni idan na haifi guda uku shikenan ya wadata. Wani ya ce kai dakata, ya ce ka gana 12 ne nan, 12 ne nan, kuma akwai 12. Na ce haka yake ɗan uwa. Ka gani, Annabi ya ce tazawwajul walud al wadud fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Qala Anas ya ce kana ibn li Abi Talha, wani ɗa na Abu Talha ya kasance. Abu Talha sunan shi Zaid bin Sahal bin al-Aswad, sunan Abu Talha kenan. Mahaifiyar Anas ɗin nan sunanta Ummu Sulaimin, sunanta Ummu Sulaim ana ce mata, amma asalin sunanta Rumaisa ko Gumaisa, ko ka ce Gumaisa'u ko ka ce Rumaisa, amma ana mata alkunya da mai Ummu Sulaim. Tana tafiya a garin Maka sai ta haɗu da Abu Talha. Lokacin Abu Talha bai musulunta ba. Ka san matasa, ka gane raka 'yan mata ba yau aka fara ba. Ta zo ta wuce, ce yaya za mu taka ne? To mu je ɗin. Wani idan ka ƙyale shi ya gabatar da kanshi sai a hankali, wallahi nan nan sai ga ya fara wani ɗari, bai saba ba. Wani kuwa
Ba da lada.
Shi sai ya fito ya ce, ke baiwan Allah, ni ina son ki ne, na gan ki ne ina so. Ta ce, ka ganni kana so? Eh. Ya ce, to ai ba aure tsakanin ni da kai, kai ni musulma, kai kafiri. Ya ce, a kawai don kin ga ba ni da bugun Abuja ne. Buɗan bakin shi ba buɗan bakin ta ke da wuya, ta ce, kai ka saurara ka ji, da za ka musulunta wallahi ba na son komi naka, musuluncinka shine sadaki na, ka musulunta ka gani. Ya ce, ina zan je in musulunta? Ta ce, je ka wajen manzan Allah, yana nan a garin Madina. Bai ƙasa a gwiwa bai je wajen annabi, ga musulunci ga mata. Malamai suna tattauna, ba su taɓa ganin sadakin da ya yi kai wannan sadakin tsada ba. Ta yi ƙoƙari ta musuluntar da wani a bisa ya musulunta. Wannan matan, wannan shi ya sabbabar mata da samun gidan aljanna. Ina fatan kun gane. To shi ne Anas ke ba da labari, ya ce kana ibnul li Abi Talha. Shi Anas mahaifiyar shi ita ce Ummu Sulaimin, amma mahaifin shi ba shine Abu Talha ba. Kuna fahimtar wannan? Kenan agola ne a gidan wa? Abu Talha. Shi ke ba mu labari, ya ce wani yaro na Abu Talha ya kasance ya shtaki, bayi da lafiya. Bayan sun yi aure ita Ummu Sulaim da Abu Talha, sai Allah ya azurta su suka samu yaro guda, kuma Allah ya sanya mu Abu Talha san wannan yaron. To yaron yau ciwon yau daban na gobe daban, ciwon yau daban na gobe daban. Fakharaja Abu Talha, wata rana sai Abu Talha ya fita, yana fita faqubida sabi, yaron kawai sai aka ɗauki ransa. Bayan sai da uban ya fita, Abu Talha ya bar gida, yana barin gida Allah ya ɗauki ransa. Falamma raja'a, yayin da Abu Talha ya dawo gida, ƙala, sai ya buɗe baki, abin da ya fara tambaya, ma fa'ala ne, ya labarin yaro na? Yaron shi yana cikin ransa, yana tsananin son yaron. Kun gane magana? Shiga dubu fita dubu, sai ya tambayi yaron. Qalat Ummu Sulaimin, sai Ummu Sulaim mahaifiyar Anas sai ta ce, huwa askanu ma kan, kai ai yaronka ya ji sauƙi fiye da kullum. Shine askan ma kan, ya ji sauƙi fiye da kullum ma, sauƙin da ya samu ya fi na kullum. Faƙarrabat ilaihi al'asha, bayan ya dawo gida sai ta gabatar mishi da abinci, abincin dare. Ya fita bai dawo ba sai da daddare. Ana tunanin yanzu wane ne zai faɗa ma Abu Talha rasuwan ɗan shi, domin ba shi a gida, ba waya ballantana a kira shi. To yanzu wa zai faɗa mishi? An san yadda yake son ɗan. Ta ce, duk ku bari, ba na son kowa faɗa mishi, ku iyale ni. Ta farga ta mishi sallah, an gama komi fa, an gama komi, amma bizna yaron, amma shi bai sani ba. Gashi ya dawo gida, fa qarrabat ilaihi al-asha, ta yi mishi girki, kyakkyawan girki. Gafata malam da ya dawo gida ce, ya labarin yaro? Aka ce yaro yana nan lafiya lau, ya ƙara samun sauƙi. Sai ta gabatar mishi da girki. Fata'asha, ya take ciki da girki, shine fata'asha. Thumma asaba minha, kai ta caɓa uban ado, ado mai ɗaukan hankalin namiji. Bai yi haƙuri ba sai da ya kwanta da ita, sai da ya sadu da ita. Falamma faraga, yayin da ya gama cin girki, ya gama kwanciya da ita, qalat wari sabi, sai ta ce, mai gida, ka nemi ladan yaronka, tarbiyyar da ka ba yaronka, jinya da kai, ka nemi ladan shi wurin Ubangiji. Da daddare ba ta faɗa mishi wannan.
Wajen ƙarfe 2n dare ko 3. Falamma asbaha, Allah ka hila na mata. Wallahi kana ni ne za a yi ma wannan, kai kana tafinta ne wallahi. Haba ta wani. Duka gama wani kuma mara baki a waje. Falamma asbaha Abu Talha, yayin da Abu Talha ya wayi gari, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo wajen manzan Allah, fa akhbarahu, ya bashi labari, ya ma'aikin Allah, yaron nan da na faɗa maka ina jinya, yaron da nake so shi kaɗai Allah ya bani a rayuwa, na fita na bar shi yana cikin ciwo, na dawo na tambaya ina yaro na, an ce ya ji sauƙi, an bani abinci ni kuma na ci gir. Kaji. To, ta yi min hila irin nasu na mata, sai da na kwanta da ita. Sannan da ƙarshe wai sai da na tashi ina cikin janaba, sannan take faɗa min wai ɗana Allah ya ɗauki ransa. Faƙala, sai annabi ya ce, a arastumul laila, a wannan daren da ta faɗa maka cewa ɗanka ya rasu, shin ka kwanta da ita? Ƙala na'am, ya ce i. Ƙala Allahu barik lahuma fi lailatihima. Ya Allah, wannan daren da suka kwanta, ya Allah ka sanya albarka a wannan daren. Fa waladat gulaman. Ummu Sulaim da wannan kwanciyan da mijinta ya yi da ita a wannan daren, sai ta samu yaro. Aka samu cikin wani yaro. Fa'atatin nabi. To gashi yanzu yaron har ya sauka. Kun gane? A wani ruwayan, faƙala li Abu Talha, Anas ne ya je da yaron wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala li Abu Talha, Abu Talha ya ce min, in ji Anas a wata ruwaya, bayan ita Ummu Sulaim ta haifi yaron nan na biyu kenan ko? Sai Abu Talha, matsayin baban Anas kenan, sai ya ce wa Anas, ihmilhu, ɗauki yaron nan, hatta ta'tiya bihi nabi, har sai ka tafi da shi wajen annabi. To fa'atatin nabi, yaron an zo da shi wajen manzon Allah, wa arsalat ma'ahu bi tamratin, ita kuma mahaifiyarsa Ummu Sulaim sai ta aiko ta haɗo da yaron da aka haifa da dabino ko ‘yan dabinai. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu wancan yaron na farko dai an gama da shi. Annabi ya yi addu'a Allah ya sanya albarka a wannan daren. Yanzu gashi Allah ya amsa addu'a har an samu ciki. Bayan an samu ciki har ya kai wata 9 an haife yaro. To yanzu gashi yaron bayan an haife shi sai baban yaron Abu Talha ya ce ma Anas, kai Anas, ɗauki yaron nan kai shi wajen annabi. Yayin da Anas zai karɓe shi, sai Ummu Sulaim ta haɗa Anas da ‘yan dabinai, ta ce, ka je da wannan yaron nawa da wa'innan dabinan wajen annabi. Bayan an je da shi, fa akhadhahu nabi, sai manzon Allah ya riƙe shi yaron kenan, ya karɓi yaron. Faƙala, sai annabi ya ce, a ma'ahu shay'un, shin kun zo tare da shi da wani abu? Tare da yaron kun zo da wani abu? Ƙalu na'am, sai suka ce, i, mun zo da wani abu. Tamratun, dabinai ne muka zo da su. Fa akhadha annabi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karɓi wa'annan dabinan, fa madagaha, ya sa a bakinsa, ya tattauna wannan ko? Ya tattauna wannan dabinan. Thumma akhadha min fihi, sannan sai ya ciro wannan dabinan da ya tattauna daga bakinsa. Faja'alaha fi fiyyi sabi, sai ya sanya dabinan da ya tattauna a bakin yaron. Wa hannakahu bihi, yayi mishi tahaniki. Jama'a, menene tahaniki? Goga wannan dabinan, goga wannan dabinan a hankan sama. Wa sammahu Abdullah, daga nan ne aka kirayi wannan yaron da Abdullahi, shine Abdullahi bin Zaidin. Ina fatan kun gane. Kaga addu'an da annabi ya mishi, shi kuma Abdullahi nan da ya tashi ya yi aure, tun da annabi ya mishi addu'a, Allah ya mishi albarka, Allah ya karɓa addu'an annabi, sai da ya haifi ‘'ya'yaye guda tara mahaddata Alƙur'ani, albarkan addu'an da annabi ya mishi. Amma kai yau Kullum ka je ka nanewa iyayenka su dinga sa maka albarka ba shi ne gabanka ba, sai dai kullum Allah wadai, Allah wadai, Allah wadai, Allah ya shirye ka. Jama'a, kun fahimci wannan? Kaga ashe akwai halaccin ran da aka haifi yaro a sanya mishi me, amma idan na jinkirta sunan zuwa ranar 7 ne laifi? Ne laifi. Qala an-Nawawi rahimahullah, babban malami Imamun Nawawi, Allah ya mishi rahama, yace ittafaqal ulama, malamai sun haɗu, sun yi ittifaqi, kalman su ya dunkule ya zamo ɗaya, ala istihbab tahnikil maulud, akan mustahabbi ne a yi wa yaro tahaniki inda wiladati, yayin haihuwansa. Yanzu ba sai na ce tahaniki shine kaza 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 ba, duk kowannen ku ya san tahanik. Gaba na gaba, yana daga cikin matakalan da ke sanyawa a samu yaro ya taso mai tarbiyya, tasmiyatul maulud wal kunyatu at-tayyiba. A kirayi yaron da aka haifa, a sanya mishi suna, suna mai kyau, sannan a sanya mishi alkunya, alkunya mai kyau. Jama'a, mun fahimci Hausa? Wallahi suna yakan bi mai shi. Idan ka sanya maka Umar, ana son ka yi ɗabi'a ne, ɗabi'unka ya koma irin na Umar. Idan aka sanya maka Usman, ana so ka zamo mai kunya da sanin ya kamata. Jama'a, mun gane? Haka idan aka sa maka Muhammad, ɗabi'u kyawawa da Annabi yake da shi, ai fa'alu ne, fata ne nagari. To shi yasa ake sanya sunan magabata. Ba an ƙyale ka bane a matsayin uba kowane suna ka yayi mu ka sanya wa ɗanka. Billahi lazi, ka sanya ma wani ɗanka sunan da bai dace ba, in ya fara maka fitsara kuma kai ka siya. Ba haka bane? Yanzu Zaƙuma da aka sanya mata Zaƙuma, idan ta fara ma iyayenta aikin 'yan wuta, suwa suka siya? Kafin ka sanya wa yaro suna, sai ka tabbatar wannan sunan yana da kyau ko ba yi da kyau. Mai Fiqhul Muyassar ke cewa wa min yana daga cikin haƙƙin iyaye akan ko ƴaƴaye akan iyayensu su sanya ma ƴaƴayensu suna mai kyau. Jama'a, ka sanya ma ɗanka alkunya, kar ka bari duniya ta sanya mishi a ce Ozi, ka ji Ozi, kai daga jin Ozi ka san ba wani abin kirki ba ne. Aya, ka sanya ma yaronka alkunya. Kun gane magana? Ku sai ya zama muku wani bambara kwai, ba kuma daidai ba ne. Musulunci ya kamata ya karatu ya juya mu inda suka ci gaba, musamman irin waɗannan karatuka. Wallahi ba ka ji ana cewa Musa ko Isa ko kaza, sai dai ka ji ana cewa a ku je wajen Abu kaza, wai Abu Maryam. Ka gani? Amma su kawai kiran suna ba daidai bane, ba ɗabi'a ne na ɗaliban ilimi ba. Ni ba sai na ce ina son suna kaza ba, ku kun san sunan da nake so, sai ku kira yin da shi. Domin idan na ce suna na kaza, na yi taskiyan kaina, kuma Allah ce wala tuzakku anfusakum. Amma kiran suna gatsar. Yau ga karatu ya zo da mu. Kaga wannan ƙaramar littafi ne, amma babban littafi ne, ta haɗa komi game da abin da ya shafi tarbiyya. Sai dai game da sunaye, akwai sunayen da malamai suka yi magana a kai, suka ce kuskure ne sanya su. Ku duba wannan littafin na Alfiqhul Muyassar wanda kuka siya, ya ce wa min al ahata allati taqa'u fi tasmiyatil maulud, yana daga cikin kurakurai wanda yake aukuwa wajen kiran yara wanda aka haife su. Na ɗaya, tasmiyatuhu bil asma'il muharrama. Kaga ana kiran yaro da suna wanda wannan kiran yaro da wannan sunan haramun ne. Ka Abdul Rasul, a cewa sunan ka sai ce Abdul Rasul. Yau uba sai ya haifi yaro ya sa mishi Abdul Rasul, bawan manzo, ko Abdul Rashid, ko Abdul Yasir, ko Abdul Hussein. Wannan haramun ne, irin sa wa'annan sunan haramun ne. Kuma ba ni na faɗa ba, ko ma littafin ka wannan zaka samu. Ya ce wa kazalika asma'ul ajnabiyya, Haka nan sunaye wanda mu ba mu san shi ba a musulunci, sunaye baƙi. Me sunan shi? Ai Michael. Wallahi ya fara maka Michael. Yau ba gashi kuna sa sunan wasu suna sa sunayensu sunayen arna ba. Wa sunan shi? Beckham. Yan ƙwallon nan wanda suke zuwa ƙwallo, har a cikin ku wanda suke zuwa, sai ka dinga ganin suna ɗaukar sunayen yan ƙwallo suna lilliƙa wa kawunansu. Ba daidai ba ne, jahilci ne ke son mutum ya wannan. Gafata malam, ka ce kai ne Khalid bin Walid, saifin min suyufin lahil maslul, ba shi kenan ba. Ya ce yana daga cikin kurakurai tasmiyatuhu bil asma'i allati tuthiru dahik, kiran yaro da suna wanda idan kaji zai sanya ka dariya. Amma ce me sunan shi, sai ce fulfulu, tattasai ko attarugu ko yaji. Shine fulful. Ka gashi kun dara. To irin wannan baya kamata. Kaga a yanzu Samira, eh, wani ya ce wallahi sunan maman shi kenan. To ya haƙuri, ba da kai nake ba. Jama'a, gaskiya ni na so na shiga nan, amma kai da dukkan alamu kana cewa lokaci yayi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. To wane ya ce muku lokacin tsayawa ƙarfe 8 saura ne? Abin da muka karanta na daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah shi yafe mana. Jama'a, ko ma bar littafin nan haka ne sai mu fara karatunmu. To na gaba mu ci shafi, ba mu ci iyayyen rabi ba. Mu kai shi ƙarke? Allah kai mana gudunmuwa, Allah ka sa muna yi a sa'a. Idan da kwai tambaya ko ƙarin bayani ko a iya yi, idan ba shi shikenan. Wa alaikum salam. Wani fensir da Allah.
Wannan kiran sallah da aka ce za a yi don a kunnen yaro wannan matsalan da nan dai. To malam, ni dai na duba bai fiqh sunna ɗin na malam, amma ni da na je shi gaba ɗaya na ga abin da ɗan hadisi ne gaba ɗaya. Ko akwai
Ban ji ba.
Sahih fiqh sunna da na duba, na duba shi ya yi
Wanne hadisi ne ya da'ifantar da shi?
Wannan na baka ɗin.
Hadisan sun zo guda biyu ne. Akwai hadisi wanda ke nuna cewa kiran sallah a kunnen dama, to wannan ya inganta. Akwai hadisi da ke nuna kiran sallah a kunnen dama ta da iqama a kunnen hagu, to wannan shine bai inganta ba. Shi yasa na karanto muku bayani da malam mai fiqhul muyassar yayi, ya ce duk wani hadisi da ya zo yake cewa akwai maganar ta da iqama kunnen hagu bai inganta ba. Jama'a, mun faɗi wannan ko? Wallahu ala wa alam. Ta da iqama a kunnen hagu bai inganta ba, amma kiran sallah hadisan shi ya inganta. Wallahu ala wa alam. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na shine, mutum ne baban Tambaya na ita ce, malam.
Tambaya ta ita ce. Hausan mako.
Mutum ne sai ya tashi, sai ya girma, sai ya gane baban shi ya samu sunan da bai dace ba. To a nan gun zai iya ɗaukan matakin da zai canza da kanshi?
Yanzu shine gaban da za mu shiga. Idan an sa ma mutum mummunan suna wanda bai cancanta ba, wanda bai kamata a sanya ma mutum musulmi wannan sunan ba, shin za a iya canzawa? In kuma an canza, sai an zo da rago kamar yadda waɗansu ke faɗi? To tun da ka canza, ai sai kuma ka siyo ragon ko? Sai su dinga faɗi da biyu. To karatu ya warware mana maji insha Allah sati mai zuwa ko gobe? Gobe juma? A ashe akwai karatu gobe. Tayyib, ma haɗu gobe insha Allah. Na'am, sai wane? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya na ita ce akan shi wannan Hajjaju da aka ce shi ya kashe Abdullahi. Shi wai an ce shi ne ya ma Ƙur'ani wasali da ɗigo, shi ne nake da kokwanto a kai.
Ƙwarai kuwa.
Malam, ya yi jihadi kuma ya yi jihadi?
Malamai sun yi maganganu game da shi, amma dai mi ta karatu za mu zo mu gani in Allah ya yarda. Allah ya mana gudunmawa. Sai wane? Bismillah. Alaikum salam. Tambaya yake yi, shin idan an haifi yaro a sa mishi dabino a yi mishi tahaniki dole ne? Ka ji karatun da muka yi? Ka ji karatun da muka yi? Magabata haka suke yi, kuma yana da asali, yana da asali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wannan. Akwai fa'idan yin haka, fa'idoji masu yawa. Ka duba Tarbiyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na Faisal ɗin can da na faɗi, za ka ga fa'idoji da ya kawo masu yawa. Hanyar magabata aka ce mu bi, to ga yanda suke har ƴaƴa suka zama masu tarbiyya. To kai ma kai wannan ɗin insha Allah. Ba na ciro muku wani karatu ba wanda ba shi a naku, na ce wani ɓangare na dabinon da ka tauna za ka ciro, inda ya ɗan fi taushin shine za ka ciro shi. Ka gane magana? To sai ka shafa a can saman hankan yaron. Wallahu ala.
Ana wai da Allah, wannan farin cikin murnar sabuwar shekara da jama'a suke ma juna, 'yan uwa musulmai. Malam, ya inganta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi?
Ka ganka kana tsallake karatu, ka bayyanar da kanka. Ranan da na ce 1 ga wata sai da na yi bayani a cikin kuma karatuna na wancan makon, domin akwai waɗanda suka tutturo min a nan, na ƙara cewa ba daidai ba ne, kaza ne, ko ba haka ba? To lallai ka nemi kaset ɗin da muka yi a baya, insha Allah. Na'am, na'am. Bayan an wanke jariri ne, bayan an wanke shi ne za a yi. Wallahu ala wa.
Assalamu alaikum. Malam, wannan tahnikin na mace za ta iya yi ko dole sai namiji ne wajibi?
Ba matsala in macen ma ta yi. Jama'a, kamar yadda muka yi bayani game da azumin Tasu'a da Ashura, ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu azumin Ashura, kuma ya ce duk wanda ya azumin Ashura, Allah mai girma da buwaya zai kankare mishi kurakuran da ya na shekarar da ta shuɗe. Allah ka kankare mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Lokacin da ya je garin Madina, sai ya ga Yahudawa duk ranar 10 ga watan Almuharram suna yin azumi. Sai ya tambaye su, ku Yahudawa, akan me yasa kuke yin azumi ranar 10 ga watan Almuharram? Sai suka ce dalilin da yasa suke yin azumi ranar 10 ga watan Almuharram, a wannan ranar ne Allah mai girma da buwaya ya tseratar da annabin Allah, Annabi Musa, daga sharrin Fir'auna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, nahnu aula bi Musa minkum, mu ne muka fi cancanta mu yi wannan azumin saboda kusancinmu da Annabi Musa sama da ku. Jama'a, kun fahimci Hausa? Bayan kwana 2 ko an yi shekaru, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya canza daga azumin Ashura ɗin kawai, ya ce in Allah mai girma da buwaya kai ni shekara mai zuwa, zan azumci 9 kuma azumci 10. Kun ga ya zama sunna ta ƙaririya. Zan azumci 9, zan azumci 10.
Gudun kada mi kamanceceniya da Yahudawa. Yahudawa su suna yin azumi a ranar 10 ga wata ne. To shi Annabi ya ce zai yi 9 kuma ya yi 10, maimakon ya 9 a yi 10 ga wata kawai. To saboda haka daga nan ne aka samu sunna mutum ya yi 9 ya yi 10. In ba kai 9 ɗin ba sai kai 10, malamai suka ce to ƙara da 11. Ku duba wancan littafin Sharhu Muntaqal Akhbar, Nailul Autar, ku duba wannan littafin ya yi bayani akan wannan. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka shine malamai suka ce to mutum ya azumci ko dai ya 9 da 10 ko ya 10 da 11, kar ya kuskure ya kamanceceniya da Yahudawa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗabi'unsa yakan saɓawa Yahudawa. To kai ma ka ya kamata ka zama duk abin da yake iya shege ne na Yahudu ka ƙaurace mishi. Kar a same ka kana as down, kar a same ka kana barin gashi, kar a same ka kana kwashe gemu amma kana barin gashin baki. Duk wannan ɗabi'u ne na Yahudu. Allah ka kare mu, Allah ka shiryatar da mu. Saboda haka amma sai dai ya zo mana da rikici kamar yadda na faɗi jiya. Waɗansu na ganin yau 8 ga wata, waɗansu na ganin yau 7 ga wata. Amma a karatu ni dai na ce yau 7 ga wata. To tsakani da Allah, kira ga masu hawa abin nan kafafen yaɗa labarai, ku ji tsoron Allah, kun taimaka wajen kawo rikicin nan. Ku ji tsoron Allah. Wani sai ya rubuce-rubuce sai ya ce daga fadan mai martaba. Ba haka ba ne? Kuma su karan kansu gidan rediyo sun taimaka wajen rikicewa abin nan. Domin na saurari jiya ko shekaran jiya, na saurari rediyon Kaduna na tarayya suka ambaci wanda suka ce yau 8 ga wata. Sai na saurari kuma jiha, su kuma suka ce a'a, ba 7 ne. Kaga kenan sun rikitar da jama'a. Saboda haka lallai su ji tsoron Allah. Allah kai mana gudunmuwa. Wallahi mu ji tsoron Allah. In dai an ce yau 30 ne ko 29, mu zo mu duba wata. Dubawan ibada ne, amma ba ma yi. In mun gani kuma mu faɗa wa mai martaba. Wannan shine ƙa'ida ɗin. Ya kamata mu gyara. Allah ka shiryatar da mu, Allah ka sa muna yi a sa'a. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, to ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Kar ku tashi, akwai sanarwa.
Assalamu alaikum. Akwai takardar muhadara da aka aiko masallacin aya, aka aiko nan majalisin ga 'yan uwa, ana buƙatar su halatta. Ga abin da takardar take cewa: Masallacin Famfon Amaru, kwanan gidan Madaki Shehu Amaru, na gayyatan al'umma musulmi zuwa wajen wa'azi da ta shirya kamar haka: Rana Asabar 30 ga watan 9, wannan watan da muke ciki kenan, 2017, lokaci magariba zuwa isha, wuri masallacin Famfon Amaru, sai maudu'i tarbiyya a musulunci. Allah ya ba da ikon halarta, amin.
Wanda zai gabatar.